Nafi Haidar.
Shekaru 10 cif, babu laulayi, babu ƙori, babu wani alamu da suka nuna a jikinki cewa kin taɓa samun ciki. Amma kin zauna kin miƙe ƙafa a cikin gidan nan. Babu wani yunƙuri da kike yi na ganin kin samu jininki.
Umma, ni a tunanina ai Allah ne mai bada aihuwa ga wanda ya so a lokacin da yake so. Ban zaci har akwai wani ɗan adam da yake da wata dabara wajen ganin ya samu haihuwa ba.
Yau ga mutuniyar banza. Kina so ki gaya min cewa wato ni jahila ce ko? Shi yasa kike tabbatar da waɗannan maganganun. To ki fito fili man ki gaya min cewa kawai ban san Allah ba.
Ni Umma, wace ni na gaya miki haka? Ni dama ina.
Ki bai mun baki don ubanki. Mutuniyar banza wacce bata san abin da take yi ba. Kin taba ganin wanda aka sako da ɗa daga sama? Ko kin taba ganin ma'auratan da suna kwance akan gado aka ba su ɗa? Ko mai dukiya sai ya nema ko kuma ya gada. Ke bari gaya miki, ko ɓarawo sai ya tashi ya nema sannan zai. Kuma wallahi, wallahi tallahi idan har baki san me kike ciki ba, zan iya rabuwa da ke har abada. Na riga na daɗe da sanin cewa kin riga kin gama mantawa da mu. Kin ɗauki Haidar shine uwarki, shine ubanki, shine dukkan danginki. Har yanzu baki gama sanin muhimmancin aure ba tukunna.
Ba haka bane Umma, don Allah ki yi haƙuri. Umma.
Bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Batun mi ban kwana miyo rabo da juna ‘yar uwa. Idan da rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare.
Don Allah, ka yi haƙuri Haidar.
Dakata. Akan me yasa ki bani haƙuri? Kina so ki bani haƙuri ne? Saboda mahaifiyarki tana fushi da ni? Dan har akan haka ne kike ƙoƙarin bani haƙuri. To ko kaɗan ban ji daɗi ba. Saboda kina so ki nuna min cewa ba ita ta haife ni ba kenan ko me? Ba wani abu ne ke min takaici. Yau mahaifiyata tana fushi da ni akan abin da ni ba ni da iko akan shi. Yau da a ce wani abu ne na dukiya Umma yasa take fushi da ni, da wallahi sai na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na samu na kawo mata. Amma maganar ɗa, babu mahalukin da ya sayi ɗa da kuɗin shi ko kuwa ya halicce shi sai Allah wanda babu abin da ya gagare shi. Nafisa, kin shaida ce. Babu irin taimako da ba mu nema ba domin mu samu aihuwa. Amma ina abin bai samu ba. Abu ne na lokaci. Idan lokacin bai zo ba, mu ba mai samu mun zo da shi ba. Kin san irin san da nake miki.
Na sani Haidar. Wallahi na sani. Kuma ina bayan ka 100%.
Har ina da rabon aihuwa, babu inda zan aihu sai a gidanka. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba, Haidar.
Kada ki rabu da ni, Nafisa. Rabuwa da ke shine abu mafi muni a cikin rayuwata ta duniya. Kin san irin son da nake miki.
Na sani, Haidar. Kuma kai ma ka san ina son ka.
Na sani. Kuma na shaida.
Haba. Ni wallahi laifin ku na gani, Hajiya. Mutumin nan sanda aka yi bincike a kansa, so biyu yana aure, akan rashin haifuwa matan suke rabuwa da shi. Ko kuma sai kuka ɗauki 'yan nan kuka mika masa.
Sansa take yi kamar ta mutu. Kuma ki riga kin san halin mahaifinku tun kafin ya rasu. Duk wanda yarinya ta kawo ta ce shi take so, shi yake bata. Na kawo maganar rashin haihuwar Haidar gaban shi, sai ya yi tsaki bai ce komai ba. Da na sake dawo masa da maganar, sai ya hauni da faɗa da zagi, cewa wai wannan maganar ba ta kai abin da zai yi bincike a kanta ba.
Sai ta ci gaba da zama a haka, tunda haka ta zaɓa, babu ɗa babu jika.
Wallahi ba zan bar ta ba. Ko tana so, ko ba ta so, sai ta rabu da shi.
Ni kuma zan taya ki. Duk irin son da take masa, sai sun rabu, ko tana so ko ba ta so, aikin banza aikin wofi. Ina amfanin auren da babu haifuwa? Ai haifuwa shine riba. Riban kenan. Ina amfanin yin komai a duniya in ba riba?
Ni ba haka na fassara ribar aure ba. Samun 'ya'ya ba shine na farko a cikin burina na zaman aure ba.
Sai ki faɗa min burinki ɗin, in har ba samun zuri'a ba. Farin cikinki, ‘ya'ya ne farin cikinki a duniya, ba miji ba.
Kin manta da aljanna, Anti Salima? Aljannan nan fa a gidan miji ake samun ta. Ba kya tunanin tafi dukkan wa'annan abubuwan da kika ambato muhimmanci?
Aikin banza aikin wofi. Ke daga an zo ana miki magana sai ki dinga wa mutane nasiha, sai ka ce kin fi kowa ilimi a duniya. Mata biyu da ya auro kafin ke, dukkansu sun gudu sun bar shi. Kowace babu wanda ta yi shekara 4 a gidansa. Sai ke? Shekara 10 kuke tare da shi, kina masa bauta. Babu wani abin da ya taba amfana miki. Na tabbata kuma kina son 'ya'ya. Saboda idan kika zo gida irin soyayyar da kike nuna a 'ya'yana.
Ina son 'ya'ya, Anti Salima, tabbas, amma tunda Allah bai ban ba babu yadda na iya.
To ta ya zaki ki nema idan bakin tashi?
Akwai nema da ya wuce yin auren? Ai tunda kuwa na yi auren na tashi nema ki.
Ƙarya kike. Ba kya son haihuwa. Idan da kina son haihuwa, da baki aure juya ba.
Mijina ba juya ba ne, Anti Salima.
Rufe min baki hakan nan. Ina magana kina magana? Banza mara kunya? San da muka nuna miki, shi yasa muka tsaya tsayin daka. Amma ki nuna ba kya jin magana. To tunda ba kya ji, ke mai taurin kai ne. Ki je can ku ci gaba da rayuwa da shi har abada.
Ya kamata mu je gaida Umma fa. Mun kwana biyu ba mu tare ba.
Gaskiya ne. Ni kaina ina son zuwa mu je mu gaishe ta. Magana ce kawai da ban yi ba sai ka riga ni. To yanzu yaushe za mu je?
Za mu je kuma? Ai yau kuma yanzu nan ba.
A'a.
Eh, ni abincin da ma ya ishe ni, ya ishe ni. Na ga ke baki da ma niyyar ƙoshi ne kwata-kwata.
Yanzu? To shi kenan, wai abinci ya ishe ka. To ai ni kaga gara ni ma ina cin abinci ma fiye da kai. Ni ɗin da nake ci da yawa, kaga ni kan da kai loma ɗaya, kai fa sai ka kai loma 5.
Allah.
Ya mana.
Kuma haka ne ba. Shi yasa na ga na fi ki.
Ina, wallahi na fi ka. Kana son dai zuwa wajen Umma Haidar.
Ban ji binta wurin wa zani. Kamar da kika sani ba ni da kowa a duniya sai ita kaɗai.
Iyayena gaba ɗaya sun rasu. Yanzu haka daga ni har ke ba mu da wacce ta wuce ta. Duk duniya ita ce uwarmu, ita ce ubanmu.
To amma gani na yi duk sanda ka je wajenta baka samun shimfiɗan fuska. Kullum kuma baka gajiya da zuwa.
So kike in gaji da zuwa gurin uwata?
Haidar. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada.
Allah ya bar mu tare da nisa.
Alaikum salam.
Umma, kina da abinki?
Kin zo ne?
Ai mu biyu ne.
Assalamu alaikum.
Lafiya. Ki ka ce ku biyu ne, ai dama na san ku biyu zan gan ku. Ko in ganki keke kaɗai ko in gan ku ku biyu. In har aka gan ku ku uku, to sai dai in ki zuba miki idanu. Mun baki lokaci mu gani ko za ki fahimci abin da muka fahimta. A da na ɗauka ƙuruciya ce take damunki. Ashe babu wata ƙuruciya. Tun da kin ƙi ki hankali, yanzu ya zama tilas mu koya miki hankali.
Ni Umma, me na yi?
Ina so ki san cewa lokaci yayi da ya kamata ki rabu da Haidar.
Rabuwa da Haidar, Umma? Gaskiya Umma, kin zo min da abin da ba zan iya. Ta yaya ma zan fara rabuwa da Haidar?
Ba za ki yi ba ne ko kuma baki san yadda za ki yi ba? Idan baki san yadda za ki iya rabuwa da shi ba, ni bari in koya miki yadda za ki yi. Na farko ki fara tambayar takardarki. Idan bai baki ba, ki haɗa shi da Allah. Idan baya ganin girman Allah, to ki haɗa shi da uwar shi da uban shi. Idan baya ganin girman su, ki ci kwalarsa. Idan bai baki takarda ba, ki kai shi kotu. Na tabbatar kotu ta san kina da hujjar da za ta iya raba auren ku da shi. Saboda shi juya ne baya haihuwa, ke kuma haihuwa kike so. Fakat.
Duk ba zan iya wa'annan abubuwan ba da kika lissafo Umma, ba zan iya ɗaya daga ciki ba. Sai dai in shi da kanshi Haidar ya yi muradin kansa na saki na. Abin da kuma na san ba zai iya ba kenan. Ko kuma mutuwa ta zo ta raba ni da shi, wacce ta saba raba kowa da kowa.
Tashi ki fita daga ɗakin. Ki fita don ubanki.
Tafi Haidar.
Me ya faru? Me kika mata?
Ki koma can gidan nasa. Ki koma can gidan nasa. Tunda har kin fi son shi fiye da uwarki, kin zaɓe shi fiye da ni. Ki koma.
Me kika yi ne ke?
Kana so ne ka ji abin da ta yi mu? Ta rena ni ne. Ba ta jin magana ta. Kuma ina hange mata arziki, ita tana gudunsa.
Ki haƙuri Umma. Ki haƙuri.
Ku tattara ku tafi gidanku, in ya so kar ku ƙara zuwa gidan nan. Haƙuri na ya je ƙarshe, ran kowa zai iya ɓaci yanzu.
Ke me kika mata?
Ban mata komai ba Haidar. Ta sa ni ne abin da ba zan iya ba ne.
Nafisa, kina da hankali kuwa? Mahaifiyarki ta sa ki abu, ki ce ba za ki iya yi ba? Har akwai wani abu da za ta buƙaci ki ki gagara yi?
Ba zan iya rabuwa da kai ba Haidar. Wannan shine abin da ba zan taɓa iyawa ba a rayuwata. Saboda rabuwa da kai, tamkar rasa rayuwata ne.
Ina duba wannan matsalolin ne ta fuska biyu. Ina duba dangantakar da ke tsakaninki da mahaifiyarki. Ina kuma duba matsayin mahaifiya, matsayin uwa. Uwa tana da muhimmanci sosai. Tana da ikon ta saka ki, tana kuma da iko ta hana ki.
Na sani Haidar. Amma ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Ina so ka sani, ina son ka fiye da son da nake yi wa kaina.
Na sani Nafisa, na shaida haka. Na san kina so.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Babatun mi ban kwana miyo rabo da juna ‘yar uwa. Da rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Ku je ciki ki jira ni. Ita ma kuma ki ce kar ta fito har sai na gama da mijinta. Haidar, zauna ina da wata muhimmiyar magana. Ina so ka saurare ni da kunnuwa irin na masu hankali, ka kuma fahimci me nake son in gaya maka yanzu.
Ina sauraron ki Umma. Ba zan kuma taɓa raba hankali na biyu ba a duk lokacin da nake magana da ke.
Kai kanka ka sani, kuma duk wanda ya san ka ya san cewa ba za ka taɓa haihuwa ba. Saboda ka auri mata har guda biyu kafin tsautsayi ya kawo tawa 'yar hannu.
Tabbas haka ne. Na auri mata biyu kafin in auri Nafisa. To amma batun cewa ba zan taɓa haihuwa ba, wannan babu mahalukin da ya sani sai Allah da ya halicce ni.
Na ji, amma don girman Allah, don darajar iyayenka, ina so roƙi wata alfarma guda ɗaya a wajenka.
Ina sauraron ki Umma, kuma a shirye nake da in duk wani abu da kika umarce ni da in yi, in ma da arzikina ko kuwa da ƙarfina.
Ina so ka saki ƴata. Idan ma wani asiri kai mata da ya sa ta makale maka, ina so ka taimake ta, ka taimake ni ka sake ta.
Ki haƙuri Umma. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ni ba zan iya aikatawa ba. Bakina ba zai taɓa furta saki ga Nafisa ba.
Abin da za ka gaya min kenan?
Duk wani abu da zan faɗa miki baya ga haka, to ƙarya zan miki. Sannan kuma ba na son in furta ƙarya ga mahaifiyata.
Ba ni da wata dangantaka tare da kai. Hukunta ce kawai don ka san baka da wani amfani a wajenta. Don me yasa ba za ka sake ta wani ya aure ta ba?
Saboda ina son ta, ba na son kuma rabuwa da ita. Kamar yadda na san cewa tana so na, tana kuma son zama da ni.
Ko kana so, ko ba ka so, sai ka sake ta. Ko za ka mutu sai ka rabu da ita. Dama can ni ba auren nan nake so ba. Marigayi ne yake hana ni cewa komai a cikin wannan al'amarin. Yanzu ko ya zama ni ce uwarta kuma ni ce ubanta.
Ke kanki kin sani, Umma ta fi son ki akan duk wani 'ya'yanta. Ni na san ta fi son ki a kaina, saboda ke auta ce. Yanzu Umma a duniya bata da buri ta ga jininki. Ba wai jika kawai ba, a'a, tana son ta ga jika daga wajenki.
Anti Salima, to ai jika jika ne. Ke kina da yara biyu, ga anti ta Lagos, ‘ya'yanta uku, yanzu duk waɗannan ba su ishe ta ba.
Kin manta soyayyar da uwa take wa yaranta?
Ai ita batta da abin da yake damunta irin rashin haifuwarki.
Ke Salima.
Na'am, ina zuwa.
Rabu da su na ce ki zo mu tafi.
To kin gani yanzu za mu tafi. Sai ki tunani akan abin da na faɗa miki.
Ni ba ni da wani sauran tunani, Anti Salima, ba zan taɓa rabuwa da Haidar. Umma, ya na ganki a tsaye ba ki sun zauna ma na ɗan kawo miki ruwa ki sha ba?
Ba zan sha ba. Ba zan sha ruwan gidan naku ba. Kuma ina so sanar miki kwanan nan za ki fita daga cikin yaya.
Haba Umma. Umma, me ya zafi haka? Haidar. Me ta faɗa min?
Ta umarce ni da na sake ki. Ki haƙuri Nafisa. A karo na farko da Umma ta umarce ni da in yi wani abu na gagara yi, wanda idan duk duniya za su taru, ba zan iya furta saki a gare ki ba.
Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai, Nafi Haidar, Nafi Haidar ‘yan gata, Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Yawwa, sanyi ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wayoyo. Yaro na, dama kuna nan har nake cewa daga nan zan je gidan ku in gan ku.
Yaro na, yaro na. Hankaka mai da ɗan wani naka. Kama da wani batawa ne. Duk son da kike musu sun fi son uwarsu a kanki.
Haba Anti Salima.
Ai gaskiya na gaya miki, idan za ki dage ki haihu, ki dage ki haihu.
Kar ki ji kunyar gaya mata. Gaya mata gaskiya komi ɗacinta.
Abin har ya kai za a raba ni da dangina? Ana neman a cusa ƙiyayya tsakanina da 'ya'yana?
Ke ce ba kya son ci gaban dangi. Don haka ya zama dole mu cire ki a ciki. Kuma dan na sallama ɗa ɗaya a cikin guda uku har abada ba ni da asara. Saboda kin zaɓi son mijinki fiye da ni.
Hello, Anti Salima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta? Hawan jini? Kuna ina yanzu? Kuna gida? To shi to bari zo same ku a gidan yanzu nan, to gani nan. Hello? Ga mana. Hello? Haidar, wallahi dama yanzu na Anti Salima ta kira ni wai mama ne wai hawan jininta ya tashi. Eh, wai tana gida amma. To dama shine nace bara in tambaye ka wai in je gidan. To shikenan, to amma in ka dawo abincinka na kan dani. Ok, to shikenan.
Alaikum. Umma. Umma, ya jikin?
Nafisa.
Na'am.
Mu je falo, zan yi wani magana da ke.
To.
Salma, sai kun je ko'ina. Masu maganar da za ba na so ku je ko'ina. A yi ta a nan ta ƙare.
Umma, an yi sami iya yin wannan magana a wajen ki kuwa? Zai yi ta baki an san da zai iya miki zafi. Kuma ba na so ciwon ki ya sake zuwa.
Ba komai, Salma. Nafisa.
Na'am, Umma.
Ki sani cewa duk cikin ‘ya'yana babu wacce da ke so kamar ki. Sai dai kash, haka Allah ya so. Sanadiyar sanda nake miki, ki ja min hawan jini.
Ni, Umma?
Ke Nafisa. Likita ya ce na daina yawan tunani saboda zan iya rasa raina a kowane lokaci. Kashi 99 cikin 100 na tunanin da nake yi a kanki ne, Nafisa. Ba ni da aikin komai sai tunaninki da yadda rayuwarki take tafiya cikin asara. Ba ɗa, ba jika. Babu wani wanda zai kira ki da suna Umma. Amma saboda ƙuruciya, ki kasa fahimtar abin da nake nufi. Kin zaɓi namiji a kaina bayan ni na yi wahala da cikinki har zuwa lokacin haihuwarki. Na ciyar da ke, na shayar da ke, na tufatar da ke, na yi haƙuri da ƙuruciyarki har zuwa lokacin da kika san kanki. Amma kika ɗauki namiji a maimakon shi da zai iya rabuwa da ke kowane lokaci. Ni ko ko na ce na rabu da ke, wallahi ƙarya nake.
Umma, ki daina kuka. Da Allah Umma, ki daina kuka.
Dole in yi kuka, Salma. Baƙin ciki ne yake tunkuɗo hawayena. Abin da nake so za ta yi sanadiyar mutuwa.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah Umma, ki yi haƙuri. Wallahi zan rabu da shi. Dan Allah Umma, kar ki mutu.
Ba zan mutu ba, Nafisa. Har sai na gindaya miki sharuɗa. Muddin ba ki rabu da Haidar ina raye ba, ko bayan raina idan kika rabu da shi, ban yafe miki ba har abada.
Dan Allah Umma, kar ki faɗa, dan Allah. Wallahi zan rabu da shi. Dan Allah kar ki mutu. Wallahi zan rabu da shi ko da ko ni zan mutu, Umma.
Ba za ki mutu ba, Nafisa. Albarka zan yi ta sa miki. Da kin kawo min maganin cutar da take damu. Cutar da dama ke kika yi sanadiyyarta. Ba kin zo da maganinta.
Umma, ni zan koma gida.
Umma, ina zuwa. Taimake mu. Ki sani ba mu da kowa a duniya sai Umma.
Duk gatan da namiji zai baki ba na dindindin ba ne, na wuce gadi ne. Akwai lokacin da zai iya rabuwa da ke. Ki yi tunani. Rayuwar Umma da mutuwarta tana hannun Allah, yana hannun ki. Don Allah ki daure ki mata abin da take so ko za ta rayu. Ki taimake mu. Ki sani cewa mun rasa Abba, kuma bai kamata mu rasa Umma sanadiyar ki ba. Kuma ba na so tsinuwa ya saka tsakaninku da ita.
محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله، محمد محمد.
Hajiya, na ji wanki tana ringi.
يا رسول الله.
Ina ji.
يا
Hajiya, canjin ki fa. Hajiya, canjin ki fa.
Na kira ki a waya ba ki ɗauka ba. Yanzu kuma kin shigo kina kuka. Babu abin da zuciyata take raya min sai abu ɗaya. Dan Allah ki musa abin da zuciyata take faɗa min. Kada ki ce min Umma ta rasu.
Umma bata mutu ba, Haidar.
Nafisa Haidar ga ku a tare baba.
Alhamdulillah. Yanzu na samu nutsuwa. Me ya faru?
Haidar, ina roƙonka da ka yi min wata alfarma mai nauyi. Ina roƙonka don Allah ka yi min ita. Wannan shine karo na farko da na zo neman alfarma a wajenka.
Ba na tunanin akwai wani lokaci da za a zo Da za ki buƙaci in yi wani abu in gagara yi har idan ina da halin yin.
Haidar, ina so ka sake ni.
Nafisa, in sake ki?
Ƙwarai kuwa, don Allah Haidar, ka sake ni. Ka taimake ni ka sake ni.
Nafisa Haidar ga ku a tare ba batun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Cikin damina ko rani, idaniya ba ta raini. Ka duba girman manzon Allah mu yafa juna ka ji ɗan uwa. Nafisa Haidar ga ku a tare ba batun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Haidar, Haidar, ina so ka sake ni, ina so ka sake ni. Don Allah Haidar, don Allah ka sake ni, ka sake ni. Ka taimake ni ka sake ni, ka sake ni.
Ga takarda. Na sake ki saki ɗaya.
Na gode Haidar. Haidar, wallahi ba.
Dakata. Ba sai kin ɓata bakin ki ba. Na san ko menene kike son faɗa. Na sani cewa ba laifin ki ba. Tilasta miki aka yi. Dan na tabbata wannan kukan da kike yi na rabuwa da ni. Rashin lafiyar da Umma take wataƙila na kasantuwar mu tare ne. Dan na sani kuma ba ta da wani buri a duniya da ya wuce na rabuwar mu da ke. To ba ki samu ki je ki wani auren. Wataƙila ko za ta samu jikan da ɓangaren ki. Babu shakka na soyayya ce Umma take miki. Amma na so ki sani Na yi aure na da ƙarshe ke. Ba zan sake iya zama tare da wata mace ba, tun da har na rabu da ke. Amma ina so ki sani, ina son ki. Ba zan taɓa da iya son ki ba har abada.
Haidar, Umma za ta rayu in har muka rabu. Amma ina so ka sani, ni zan mutu.
Ba za ki mutu ba. Insha Allah ba za ki mutu ba, Nafisa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Umma, na ta miki da abin da kike so. Ga takardar saki a hannuna.
Nafisa, ya ki taho ɗata, taho kusa da ki, taho ki zauna. Lallai kin haifi Nafisa.
Muga?
Zan yi matuƙar alfahari da ke. Tunda har za ki iya rasa abin da kike so don ki ceci ran mahaifiyarki. Ba zan taɓa mantawa da soyayyar da kika nuna min ba har abada. Allah ya miki albarka.
Saki ɗaya?
Ɗayan ma ya isa, ba sai ya yi biyu ko uku ba. Ɗayan ma ya raba shi da ita har abada. Kuma na tabbatar ba za ki taɓa sha'awar komawa gidansa ba. Allah ya miki albarka.
Ba zan iya rabuwa da kai ba, Haidar. Wannan shi ne abin da ba zan taɓa iyawa ba a rayuwata. Saboda rabuwa da kai tamkar rasa rayuwata ne. Amma ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Ina so ka sani, ina son ka fiye da son da nake yi wa kai.
Akan me yasa ki bani haƙuri? Kina so ki bani haƙuri ne? Saboda mahaifiyarki tana fushi da ni? Dan har akan haka ne kike ƙoƙarin bani haƙuri. To ko kaɗan ban ji daɗi ba. Saboda kina so ki nuna min cewa ba ita ta haife ni ba kenan ko me? Ba wani abu ne ke min takaici. Yau mahaifiyata tana fushi da ni akan abin da ni bani da iko akan shi. Yau da a ce wani abu ne na dukiya Umma yasa take fushi da ni, da wallahi sai na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na samu na kawo mata. Amma maganar ɗa, babu mahalukin da ya sayi ɗa da kuɗin shi ko kuwa ya halicce shi sai Allah, wanda babu abin da ya gagare shi.
Ina son ki Umma. Haidar tamkar mahaifiya ya ɗauke ki. Ban san me dalilin ki na ƙinsa ba.
Ya sajiyar taka kalau dai ko?
Suna nan kalau Hajiya, sun ce a gaishe ki.
Mun gode ka biyu. Kuma mun yi magana da ita Hajiya. Kuma mu daga ɓangaren mu mun yarda. Mun amince da abin da muka zata. Amma abin da nake so ka sani shi ne, babu lallai babu tilas. Idan har Nafisa bata kwanta maka a rai ba, to kar kunyar Hajiya ko ni ya sa ka aure ta ba tare da amincewar zuciyarka.
Hajiya, duk wannan ba wani abu bane. Ai na riga na ga hotonta. Kuma duk halayenta sun mun. Kuma na amince da abin da na ji kuma idona ya gane mu. Hasali ma ban zo nan gidan ba sai da na tabbatar ina son ta.
To an faɗa maka ta taɓa aure ko?
Duk an gaya min labarin ta Hajiya.
Haka nake so.
Na gode Hajiya.
Da ni a tsari na ba na son ɓoye-ɓoye, na fi son gaskiya da gaskiya.
Gaskiya ne.
Zan turo maka ita.
To, shikenan. Kai, masha Allah, Allah ya halitta a gurin irin matar da zuciyata take so. To wannan ina ruwana da kin taɓa yin aure? Bayan na samu labarin ma mijin naki kawance ku kai da shi. An ce mijin naki ba namiji ba ne. 100% na amince ina son ki wallahi.
Yana can yanzu a falo yana jiran ki. Kuma kin san na gaya miki irin dangantakar da ke tsakanina da mahaifiyarsa. Ba ni da wata ƙawa tamkarta. Amma hakan baya nufin cewa ki aure shi don wannan alaƙar da take tsakaninmu. Ina so ki auri wanda zuciyarki take so ne kawai.
Ya yi min Umma, zan aure shi. Ba na buƙatar ganinsa. Ba zan taɓa ƙin wanda kika yi wa jagora wajen neman aure na ba.
Kin yi saurin yanke hukunci tun baki gan shi ba.
Ba komai Umma, ya yi.
Na gode da wannan karar da kika yi. Allah ya miki albarka.
Amin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da zuwa. Ya hanya?
Hanya lafiya kalau Nafisa. Ina fata Hajiya ta miki magana a kaina.
Umma kake nufi?
Ita dai.
Umma ta faɗa min komai a kanka.
Ba abin da kunnuwana yanzu suke son jiye mu illa ra'ayinki a kaina. Tabbas idan kika amince da ni, ban san inda zan sa kaina don daɗi.
Na amince tun kafin zuwanka. Na amince tun lokacin da Umma ta ce mun za ka zo. Duk abin da mahaifiyata ta zaɓa min a duniya, to shine nawa.
Tabbas na ji daɗi Nafisa da wannan karɓar da kika min. Allah ya bar mu tare kuma Allah ya bar zumunci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah. Ya Allah. Amarya.
Sannan ku da zuwa.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kyauta mai baiwa, da ya min baiwa da kyakkyawar mace kamar ki mai tarbiyya irin ki.
Ya dai da kallo haka? Lafiya?
Kawai ina tuna wata rana ne.
Wannan wace rana kenan?
Ina tsananin kishi a kanki. Ko kallo ba na so wani ya miki. Balantana ta kai har ga ya taɓa jikinki.
Kai ko me ya kai ka ga irin wannan tunanin?
Kin san yadda iyayenmu suka takura, suka nuna damuwarsu akan rashin 'ya'ya. Ina tsoron kada wata rana su yi nasara wajen raba mu da ni da ke.
Nafisa Haidar ga ku a tare ba.
Haba, ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada Haidar. Ina so ka sani, kai nawa ne, kuma ni taka ce kai kaɗai. Babu wani ɗa namiji da hannunsa zai shafi jikina sai naka.
Kin tabbata ni naki ne ke tawa ce?
Na tabbata. Ba na son kana irin waɗannan maganganun mijina. Don Allah in kana yi kwata-kwata hankali na tashi yake. Ka daina tuna irin waɗannan
Haba Nafisa. Haba Nafisa. Me kuma nan wannan kuka? Ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce, kuma auren nan ba shi ba ne na farko. Ya kamata ki daina kukan rabuwa da hajiyarki. Kin ga Nafisa, ki tashi ki je ki alola ki dami sallah.
Dole in yi kuka Salma. Bakin ciki ne yake tunkuɗo hawaye na. Abin da nake so, sanadiyar ba zan mutu ba Nafisa. Sai na gindaya miki sharuɗa. Muddin baki rabu da Haidar ina raye ba. Ko bayan raina idan kika rabu da shi. Ban yafe miki ba har
Kin ga Nafisa, tashi ki je ki sallah. Tashi.
Haba Haidar, gaskiya baka da hujja ko kaɗan. Kuma ni ba zan taɓa karɓa wata hujja daga gare ka ba. Yarinyar nan iyayenta sun raba ku ƙarfi da yaji. Ita ta rungumi kaddara ta je ta yi aure. Kai kana nan kana ta da'awar ba za ka ƙara aure ba har abada. To a gaskiya mu idan kai mana haka baka kyauta ba Haidar.
Ai tun da ta yi aure, ta nuna maka misali ne, ita kanta ta rungumi ƙaddara ne. Domin da ba a rungumar ƙaddara, da dukkan mutane sun zama ba mazaje ko ba mata.
Kuma wannan abun daga yau ya faru ya ƙare. Ni a matsayina na kawunka, wannan muka sha nono ɗaya da mahaifinka, zan baka shawara. In ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba ka aje. Dan Allah, dan Annabi, ka dore ka yi aure Haidar. Saboda zaman ka ba mata haɗari ne.
Wato, kawai akwai wani abu da nake dubawa wanda ina ganin ku kamar kuna mantawa da shi.
Kamar me kenan?
Kuna mantawa cewa Nafisa ita ce mace ta uku da na aura.
Waɗancan guda biyu duka sun rabu da ni ne domin ra'ayin kansu. Amma ita Nafisa fa tilasta ta aka yi. Dole dole sai da aka raba ni da ita. Wace hujja ce za ku bani wanda zan gamsu cewa idan na sake yin auren ita ma wancan za ta amince ta zauna da ni?
Eh, duk da haka, amma dai ni na fi so kai auren. Kuma in Allah ya yarda za a dace. To ma hakan kake gudu, ma hakan kake gudu. Me zai hana ka aure wacce ba ta haihuwa irin ka? In ya so sai ku zauna asirin ku a rufe. Zainab, san da dawo.
Gaskiya kawo, ko da zan sake yin aure sai dai idan Zainabu zan aura.
Kai kuwa Haidar, me kai da yin wannan tunanin ko kuma menene hujjarka?
Saboda ita ‘yar uwata ce, na tabbata cewa ba za ku raba ni da ita ba. Kuma idan har kun matsi yin auren, ai za ku iya sadaukar da ita ga wanda baya haihuwa, kamar yadda kuke tunanin wasu iyayen za su amince su bani ƴarsu.
Haidar kenan. Wato kai kana so ka ɗaure ni da jijiyar jikina ne. Ka zaci cewar ba zan yarda in baka auren Zainabu ba. To ni ba nan ne tunanina ba. Tunanina shine ta yaya zan yarda in baka auren ƴata bayan na san baka son ta tsakaninka da Allah.
Ha, kawu. Amma kuma shi ne kake so in auri ‘yar wasu bacin ka san cewa ba na son ta tsakanin da Allah? Ai, maganar so wata tsakani da Allah babu shi, ya riga ya ƙare. Babu wacce zan so so na gaskiya sai dai Nafisa. Duk wata mace da zan amince in aure ta, ba zan taɓa nuna mata so na zahiri ba sai dai a baɗi. Kuma na tabbata ba za ta yi kuka da ni akan haka ba. Kawai labarin Nafisa kawai kake ji.
Nafi Haidar.
Nafisa fa ita ce macen da ta amince ta sadaukar da kanta, ta sadaukar da soyayyarta tsakanin da Allah a gare ni. Ta amince ta haƙura ta zauna da ni duk da lalurar da take damuna, ta haƙura da 'ya'yan da za ta haifa, ta kula da ni, ta kula da dukiyata.
Zainaba! Ke Zainaba! Zo nan. Zo nan. Zainaba. Ina so ki min wata alfarma guda ɗaya tak.
Insha Allah babu abin da za ka kawo ka kasa yi maka shi.
Na san da haka Zainaba. Domin baki taɓa saba umarni na ba. Kuma na san ba za ki taɓa sabawa ba har abada insha Allah. Zainaba. Ina so in haɗa aurenku da ke da yayanki Haidar. Ƙwarai kuwa.
Amma malam, me yasa ka zaɓi Zainaba ta yi rayuwa babu ɗa? Me yasa ka yanke wannan hukuncin?
Saboda na isa ne. Kuma na kai na aiwatar da duk irin abin da nake so a gidana. Ni nake da iko da matata. Kuma ni nake da iko da 'ya'yana. Ko kina da ja akan irin duk abubuwan da na aiwatar?
Har abada malam, daga yau duk abin da ka yanke hukunci a gidan nan, ni nawa ido ne da addu'a. In akwai abin da na maka ya ɓata maka rai, ka gafarce ni.
To daga wannan ya wuce. Kar ki ƙara mun haka. Addu'a kawai ya kamata mu yi mata. Kuma mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da yadda take mana biyayya. Zainaba, Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin.
Idan kika shiga gidansa, ina so ki mishi biyayya sosai. Domin zunzurutun soyayyar da matarsa take nuna masa, da riƙon amana, da soyayya, shi yasa ta samu gurbi a cikin zuciyarsa. Idan kika riƙe waɗannan abubuwa guda uku, ko baki cire ta daga cikin zuciyarsa ba, ke ma za ki samu gurbin da za ku zauna tare da ita a cikin zuciyarsa. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Zainaba kenan. Sarkin aiki. Aiki dai ba dare ba rana.
Ka taɓa ji mutum ya gaji da aikin lada?
A ina fa. Ya me aka dafa mana ne?
Shinkafa na dafa amma fa da ƙyar na gama.
Da ƙyar kuma?
Wallahi yau na wani ban da lafiya saboda kaina na ciwo, cikina na ciwo, kasala nake ji. Saura kaɗan ma in kira ka in ce ka zo ka kai na asibiti. Amma dai kawai ba dai ban dai jin daɗi ne kawai.
Ah, subhanallah. To ai yanzu mata ki zuba mu abincin nan in ci sai mu je mu ga likita ba.
Ah, da ka bar shi. Na samu lafiya. Kaina ne da ke ciwo kaɗan kaɗan.
Kina ci a bar shi kin ini kina aikin zuwa asibitin ne kawai shi ne gagara. A Allah kan yi haka. Hajiya. A zuba mu abincin nan ki gani.
Duk abin da ka ci.
Yawwa. Yawwa mano.
Congratulations, my friend. Nan da watanni 7 in Allah da za ka zama baba.
Ban fahimci maganar naka ba.
In kana so maka gwari-gwari, matarka tana da juna biyu na watan 2.
Maganar ka ba gaskiya ba ne. Wannan binciken naku akwai kuskure a ciki tabbas.
Ya kake musanta mini magana ta alhali ina magana akan aiki na ne? Wani abu ne mai wahala kuma akan binciken ciki abinda ko a gida ma mutane suna iya gwada da kansu?
Abin duba a nan shi ne, na auri mata ɗaya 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 guda uku, gaba ɗayansu muna rabuwa da su ne akan magana ta rashin haihuwa. Wannan ita ce matata ta huɗu. Yau aƙalla shekara na 14 da yin auren fari, amma babu alamun ciki, babu labarin shi. Ta ya za a yi in yarda da maganar da ka faɗa?
Ka taɓa zuwa asibiti an gwada ka aka ce baka haihuwa?
Ni da hankali na ban taɓa zuwa ba.
I'm sorry to say. Wala kai musulmi ne?
Wace irin tambaya ce wannan kake mun? Gani kai ban yi ma kama da musulmi ba ko me?
Na ɗaci cewa shi musulmi ya yarda da cewa ita haihuwa kaɗai Allah ne yake ba da ita a lokacin da ya so. So duk lafiyar mutum in har zai zamanto haihuwarsa ba nan kusa ba ne, ba za ta babu yadda za a yi haihuwa. Akwai mutane da wannan damuwa ba wai daga kai ba ne, ba jinkirin nan ba da kai ba ne, daga Allah ne. Akwai mutane da dama sun zauna fiye da kai shekara da shekaru, wata amma daga baya Allah ya ba su. Ka in ka bincika tarihi ma za ka ga akwai waɗanda suka tsufa a tarihi, amma daga baya Allah ya zo ya ba su haihuwa.
Zainab, ashe ke ce uwar 'ya'yana. Allah na gode.
To,
Alhamdulillah.
Allah ya sauke ta lafiya. Yanzu za ku fita, akwai ofis da yake kallon wannan ofishin. Za ku shiga daji a ba ku shawarwari akan yadda ya kamata ku yi renon ciki.
Likita na gode.
Ba komai. Haidar, ba komai. Allah ya ƙara yawan su. Sannan kuma Allah ya sa jinkirin alheri. Insha Allah.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ke dakata. Na gaji da wannan tariyar naki. Ni yanzu oyoyo nake so. Kullum sai dai katuwar murya ta tariye ka? Ba runguma, ba oyoyo, ba tsalle? To ni yanzu ya ci a ce duk gidan nan yanzu yara suna tsalle a ciki. Ina Kabirun yake?
Ya fita, amma ba zai daɗe ba. Yanzu muka yi waya da shi ce mun yana hanya.
Idan ya zo ki ce masa ya sami a gida yanzu yanzu. Kabiru, ba za ta aihu ba fa, kuma ban goyi bayan ka ci gaba da zama da ita ba. Lokaci yayi da za ka rabu da ita. Ka je ka nemi wata matar ka aura.
Hajiya, ni kaina na gaji da ita. Kwata-kwata ba ta burge ni. Haushinta nake ji. Duk da dai bata taɓa min wani laifi a gidan nan ba. Ni abin da ya fi damuna, Hajiya, kuma ya fi bakanta min rai shi ne kullum a gidan nan babu abin da take banda tunanin tsohon mijinta. Kuma ni na duba amincin da ke tsakaninki da mahaifiyarta ne.
Gobe-gobe ka ɗauke ta ku je asibiti don a gwada ku, don gano matsalar inda take. In daga gurinta ne, ka gaggauta maida ta gidansu. Don na fi son ka akan kowa a duniyan nan. In don mahaifiyarta ne, idan ya so mu rabu da ita.
Shikenan, ba komai Hajiya. Za mu je in Allah ya yarda. Nafisa. Ba zan ɓoye miki ba. Gaskiya ba zan ci gaba da iya zama da ke ba.
Na sani Kabir, ba za ka iya zama da ni ba.
Don haka ki haƙuri ki tafi gidanku. Na saki ki saki ɗaya.
Allah ya saka maka da alkhairi. Amma dan Allah kafin na tafi ina so in maka wani alfarma guda ɗaya.
Ina jin ki, Nafisa.
Ina so an tambaye ka me dalilin rabuwar mu. Ka faɗi gaskiya. Saboda a zamana da kai ban taɓa yi maka laifi ba.
Haka ne Nafisa. Ba ki taɓa min laifi ba tsawon zaman mu da ke. Likita ya tabbatar min da cewa ba za ki iya haihuwa ba. Kuma mahaifiyata ta umarce ni da na saki ki.
Alhamdulillah. Dan Allah ka gaggauta rubuta takardar sakina kafin na fito.
Nafisa. Ki haƙuri Nafisa. Na san kin zauna da ni a gidan nan ne zaman haƙuri. Amma tuntuni na fahimci ba kya so na, zuciyarki a wani guri take.
Kai ma ka yi haƙuri Kabir. Saboda na kasa baka cikakkiyar soyayya a matsayinka na mijina. Ba na son wani ɗa namiji a duniya sai Haidar. Shi kaɗai nake so. Duk ƙoƙarin da na yi, na ganin na kyautata wajen nuna maka soyayya. Amma ina, duk ba gaskiya a ciki.
Babu komai Nafisa. Tuntuni na fahimci dama ba kya so na wallahi.
Yanzu kina so ki ce min tun tsawon lokacin nan ashe matsalar daga gare ki take?
Haka likita ya ce, kuma ya ba mu hujjoji masu yawa na tabbacin hakan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina tsoron wani abu guda Umma. Ba na son baƙin cikin wannan abun ya zama sanadiyyar tashin ciwonki. Wannan shine dalilin da ya sa ni kuka ta. Burina a duniya, na ga kin samu lafiya ta sanadiyata, ba ki cutu ta dalilina ba.
Kin nuna min dukkan soyayya, Nafisa. Ba zan taɓa mantawa ba. Hajiya Binta ba ta kyauta min ba. Allah ya isa tsakanina da ita.
Bai kamata ki ga laifinta ba, Umma. Kar fa ki manta ke ma kin sa an sake ni dan ganin kawai kin ga na samu haihuwa. Ita da ce nata ma mai dalili? Sai da fa suka kai ni asibiti aka gwada ni aka tabbatar musu da cewa ba zan taɓa haihuwa ba. Tukunna ta sa ɗanta ya sake ni. Kuma fa kowa na son nasa. Bai kamata ki ga laifinta ba.
Ba ta kyauta min ba. Ita ta zo ta nema wa ɗanta aurenki. Muka yi mata mutunci. Aka ba su ke. Saboda wannan matsalar kawai sai ta sa ya sake ki.
Haidar.
Salima.
Na gajiya.
Lafiya kalau wala ba gajiya. Ya su Umma fa?
Lafiyar su kalau. Haidar, wannan 'yar waye?
Haƙuri ba na manta ba miki bayani. Ah, wannan mata ta ce Zainaba. Wannan kuma ƴarki ce Nafisa.
Ban gane me kake nufi. Kana nufin cewa 'yarka ce?
Ya ta ce. Shekarunta 2 kenan da wata 3 awa 5 da minti 8. Kin ga tana ina ƙirga shekarunta kamar yadda kika san ana ƙirga agogo. Saboda yadda ta wahal da mu.
Amma kamar na ji ka kira ta da Nafisa.
Kwarai, sunanta kenan Nafisa. Na sa mata Nafisa ne saboda muhimmancin Nafisa a duniya. Tare kuma da amincewar matata.
Ayya baiwar Allah, na Allah ki yi haƙuri ba mu gaisa ba. Kamar mata kusan samun kanta.
Kai Anti Salima, kai ku dai mata kuna da saurin gano mai ciki. Ciki wata 4 amma har kin gano shi.
Baba, abu gashi a zahiri.
Ya labarin Nafisa?
Haidar, Nafisa tana gida. Mijinta ya sake ta saboda matsalar rashin haihuwa. Kuma sun je likita ya auna ta. Ya tabbatar da cewa ba za ta haihu ba. Kuma wallahi da idona na gansu. Wallahi yarsa ce. Kin ga kama da Haidar? Wallahi sai kin ganta. Kuma matar ta sama tana ɗauke da wani ciki.
Ke dan Allah.
Wallahi Umma. Kin san ma wani abin mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ‘yar tasa. Nafisa.
Allah na gode maka.
Nafi Haidar.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna wa Haidar ɗina jininsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kika ce sunana aka sa ma yarinyar Anti Salima?
Wallahi sunan ke saka mata. Wallahi sai kin ganta. Kuma matar ta sama tana ɗauke da wani ciki.
Ke dan Allah.
Wallahi Umma. Kin san ma wani abin mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ‘yar tasa. Nafisa.
Allah na gode maka.
Nafi Haidar.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna wa Haidar ɗina jininsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kika ce sunana aka sa ma yarinyar Anti Salima?
Wallahi sunan ke saka mata. Nafisa.
Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Haidar. Haidar.
Idan ki biyu.
Yanzu na tashi, har idan iyayenta za su amince. Abin da ya fi kawai ka auro ta, ni na amince za mu zauna mu biyu da ita.
Na ba.
Babu kuma yayana. Babban abin da yake damuna shine har yau a cikin gidan nan zama kawai nake. Wanda tabbacin na samu tsuguni a cikin zuciyanka.
Me yasa zaki wannan tunanin? Kina da gurbi a cikin zuciyata mana. Duk wasu abubuwa da suka sa nake son Nafisa, kina da su ke ma. Hasali ma, ke kin bani abin da Nafisa ba ta samu ikon bani shi ba. Ina son ki, Zainaba. Ina son ki fiye da duk yadda kike tunani.
Da gaske kana so na?
Zainaba, ina son ki. Ina son ki ta gaskiya har cikin zuciyata ina son ki.
Kin san ma wani abun mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ƴar tasa.
Salamu alaikum.
Rabi, ai ni har kin ban tsoro. Da sallama da shigowa duka lokaci guda?
Bacin raina na zo na nuna, saboda abin da aka min ba a kyauta min ba. Ke kika zo kika nemi auren yarinyar nan. A tunanina duk abin da za ta yi, ko daɗi ko rashin sa, bai kamata ki bari Kabiru ya saki Nafisa.
To in bai sake ta ba Rabi, me amfaninta? Me zai sa ta zauna a gidan? Ba ta nuna miki takardar asibitin ba ne? Ko baki gani ba?
Ta nuna, ta nuna mun, amma ai ba a kyauta mun ba ko?
Ki daina faɗin ban kyauta ba. In rashin kyautawa ne ai ke ma kin yi. Idan baki manta ba, akan matsalan aihuwa kika raba ta ƙarfi da yaji da tsohon mijinta. Kin zaci matsalar daga gurinsa ne. Sai ta je ta nemi ta yi haƙuri ta je ta nemi ɗan uwanta juya.
Abin da za ki gaya min kenan Binta?
Eh, an gaya miki, idan baki ji ba, na sake na maimaita miki.
Alhamdulillah. Tunda Allah ya sa ni na samu jikoki guda biyar daga gurin ƴaƴana mata guda biyu. Ke ku daga gurin Kabiru kaɗai kike jira, wa ya sani ma ko ba zai haihu.
Ki daina min mummunan fata Rabi, kar ki yadda ki yi min baki, kar ki yadda ki yi min mummunan fata.
Ke ce dai a rana muguwa mara mutunci, bai amfanin wannan ƙawancen, kuma miji goma ba uba goma ba ne, dan ya sake ta wani mijin ne zai sake aurenta. Shi wata bata san halacci ba.
Ke ce a rana muguwa marar mutunci.
Muguwa.
Ni ne Umma. Ɗanki ne Haidar.
Haidar.
Lafiya?
Haidar ne Nafisa. Haidar ne. Gashi can a falo da shi da matarsa. Har da 'yarsu suna falo.
Da gaske sunanta Nafisa? Sunanta ke. Mai sunana, na gode miki da kika zo. Kin share min hawaye. Allah na gode maka da ka amsa addu'ata. Allah ka raya mani mai sunana. Ban san sunanki ba.
Sunana Zainab.
Zainaba, Allah ya saka miki. Baki san me kika yi min ba. Kin taimake ni. Don Allah, ina so ki dan bani ita in yi wasa da ita a ɗaki kafin ku sha ruwa.
Ki je duk inda za ki je da ita. Na amince miki, ai ita ma aiki ce.
Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Umma. Me yasa kike guduna?
Ba zan iya tsayawa inuwa ɗaya da kai ba Haidar. Ba zan iya ba.
Idan har uwata ba za ta iya haɗa inuwa ɗaya da ni ba, to tabbas ba zan taɓa jin daɗin rayuwata a duniya ba. Don Allah ki juyo domin mu yi magana, Umma.
Ka yafe min Haidar. Ka yafe min don girman Allah.
Ba ki min laifin komai ba, Umma. Ban taɓa ganin laifinki ba daidai da saƙon ɗaya. Duk abubuwan da kike yi, kina yi ne domin nuna soyayya ga Nafisa. Wanda yin hakan kuma ba nuna kiyayya ba ne a gare ni.
Na so ka ce ka yafe min.
Idan har akwai wani laifi da kika min Umma, na yafe miki har abada.
Na gode. Na gode. Yata kin yi ƙoƙari. Da kika iya zuwa gidan nan. Na tabbata kuma mijinki ya yi miki bayanin komai a game da ni.
Ba komai Umma.
Ina so ki min izini Umma domin in shiga mu yi magana da Nafisa.
Sai dai ka nemi izini a gurin matarka. Saboda za ka je ka yi magana da matar da ba taka ba.
Babu komai, ni na aike shi wajenta.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ina matarka?
Tana falo, ita ta aiko ni wurin ki ma.
Ta ce in ba ta ‘yarta.
A'a, Ta ce ta mallaka miki 'yar har abada.
Ai ba za ku iya kyauta da ita ba. Yadda kuka samu aihuwar nan da wahala haka?
Ai ita bata samu haihuwa da wahala ba. Ke ce kika samu haihuwa da wahala.
Ai ni ban haihu ba.
Ga 'yar nan kin ɗaura ta akan cinya bayan kin yi shekaru 10 ba haihuwa.
Ban gane ba.
Da gaske nake yi.
Nafi Haidar.
Zainaba ta ce in faɗa miki ta mallaka miki mai sunanki, amma sai idan kin amince da sharaɗinta.
Wane irin sharaɗi ne zai sa Zainab ta bani ‘yarta?
Ta ce tana so ki amince ki auri mijinta.
Me yasa ta yi tunanin samun hakan a wajena?
Saboda na faɗa mata da halinta da naki iri ɗaya ne.
Yanzu halin mu ɗaya da Zainab?
Sosai kuwa.
To amma yanzu kai za ka iya zama da matar da ba ta haihuwa?
Ni ba zan iya zama da kowace irin mace ba, ko da tana haihuwa ko ba ta haihuwa. Ni da ke kaɗai zan iya zama, sai kuma Zainabu. Kuma ke da ke wannan maganan, ke ba ki zauna da mijin da baya haihuwa ba ne?
Haidar, ka amince za ka maida ni gidanka? Kuma Zainab ta amince?
Sosai kuwa, ita ma ta soma amincewa, amma ta ce sai idan Umma ta yarda da hakan.
Nafi Haidar.
Sai Umma ta amince.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ni ce mai laifi, sai dai amma laifina ya yi amfani. Dan da Nafisa ba ta bar gidan Haidar ba, da haka za su yi ta zama har abada. Amma barin ta gidan shi ya sa ‘yan uwansa sun matsa masa har ya auri Zainab, wanda rabon auren ta yake. Ba ka buƙatar amincewa ta Haidar. Za ka iya ɗaukar Nafisa, ku tafi da ita, ikon ka ce. Na gode da irin biyayyar da ka nuna mini. Daga yau za ka maye min gurbin ɗa namiji da ba ni da shi. Daga yau zan ci gaba da nuna maka gata irin wanda uwa take nuna wa ɗanta har iya ƙarshen rayuwata. Nafisa, ki haƙuri ki yafe mu.
Ba komai Umma.
Zainab, mun gode.
Ni ma na gode.
Samu rashi Allah shi yake bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Mutum mi ban kwana biyo rabo da juna ‘yar uwa. Rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Sallamar farko ni na yi ma'amsa tare da juna. Ba kawa zuci bare ni kufarci a soyayya da juna. Amma wale guda ɗaya akalarsa guda ɗaya mai yafi juna. Ba na gudun mai sona komai dare komai rana. Na bisa gani yau gaban ki a yau ina tuno daɗin rayuwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba. Nafisa Haidar ga ku a tare ashe zaman bai kare ba. Idan da rai da rabo gashi tsakanin ku yau za ku ci riba.
Shin aihuwar ki Nafisa ba ta gaba na niyya. Komai wuya komai daɗi zama da ku dan na shirya. Babu tunani na ƙarya ko na ci da keke niyya. Aihuwa kyautar Allah ce, wata ran zai baki yar uwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare, babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
La ilaha illallah, mun yi salatin manzon Allah. Wa alihi sahabul bait, mun sako su a falalar jumla. Laifin da ke yau tsakani mun yafe da manzon Allah. Muhammad gatan Allah,
da Amina dan Abdullah.
Salamun salamun ga mu a tare, sai mu yafi juna 'yan uwa. Babu tumbi ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani, ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare, babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai. Nafi Haidar, Nafi Haidar ‘yan gata.
Wai murmushin me kake yi haka?
Ko dama ba bacci kike ba ne?
Bacci nake yi kafin ka shigo, amma da ka shigo na farka, kuma ƙamshinka ne ya farkar da ni daga bacci.
Ita ma wannan baccin ƙaryan take yi?
Ya shiru don Allah, yi magana a hankali kar ka tasan mun ɗan. Haidar.
Kin san me Zainaba ta ce?
A'a.
Cewa ta yi raba daidai za ku dinga yi. Next aihuwanta nata ne. Idan ta sake yin wani aihuwa, naki ne.
To Allah ya kama su albarka dai.
Amin, amin.
Haidar. Ka taɓa ce min babu wata mace da ta kai ni hankali.
Ƙwarai kuwa, an samu ne yanzu.
An samu mana. Ba Zainaba, ai ta fi ni komai.
Hai, anya kuwa. Ina ga sai dai ku zo daidai. Ba lallai ba ne.
Allah ko?
Allah.
Na cuci talakawa, na karya wasu, na mari tsofaffi dattija, na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai, in shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da
Ba a ɗauki jinin talaka komai ba. Za su iya kashe ko mutum miliyan nawa ne idan har za su samu mulkin da suke nema. Ba su damu ba.
Horarriyar kamammiyar gobarar husuma a gidan sarauta. Ina masu kallon yanzu ta kallon tallan nunawar wannan tsarin shiri. Shirin Boli Productions Gombe. Labarin da suka tsaro don kallon masu buƙata. Kula da kallon naku ga zuwan sinima. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta. Aikin ba da umarni daga Yasin Awwal.
Rashinka a tare da ni shi ya jefa ni halin da nake ciki. Ka dawo gare ni. Ina ƙaunar ka.
Na san ban kyauta ba, amma na san ke mai gafara ce.
Allah ya wataran wannan labari naka.
Jinin Sarauta. Jinin Sarauta.
Farin ciki. Ni lokacin farin ciki na yana nan zuwa.
Waye ubanka? Fadawanka nawa? Ɗaki nawa ne a cikin gidanku?
Ina so ka gaya min a inda aka ce a Alkur'ani ranar kiyama akwai guri da aka ware na musamman domin zaman attajirai da sarakuna.
Shiri bakon zuwa sabon tsarin yi, Jinin Sarauta.
Ka gaggauta faɗa min cewa abin da ka faɗa ƙarya ne.
Wanda ya shiryo shirin Haruna Talle Mai Fata, ɗaukar nauyinsa Poly Productions Gombe. Shirin Jinin Sarauta irin tsarinsa da fita aikin ba da umarni daga Yasin Awwal. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta. Wani sabo cikinsa an gina shi da tubalan gani, mahaɗi da jaje wurin wanda saukar zaluncin wasu gabatarwa irin a tafiyar jagoranci.
Duk wanda ya zaɓe ƙasa da abin da aka umarce shi, matarsa ba tashi ba ce.
In na ga dama duk sallah ba sai yanka mutum ɗaya ba. A ƙasa ta a gari na har a ce an samu wani mutum zai nemi mu zata tashi daga gaban mai gari.
Ƙazami talaka.
Ruwa da wuta.
In dai akwai hanyar da zaka kare mutanen garin nan, to ni kuma ina tare da kai.
Ba a tausayin duk wanda bai wa shugabansa biyayya. Kowa shi.
Rayuwar zalunci, aiki kan raunana cikin juyi irin na cutarwa a kansa ko kanta. Ruwa da wuta.
Kana ji marayan zaki karkada musu mun ɗauko fansa.
Himma wata garago da na gari ke karko, maharibi yakan sa tarko ya kama duk abin da ya tako. Yau da gobe sai mai iko shi yake juyin mako.
Rikon mahaukaci sai sarki, tambayi ko sai basarake, mulkin da wasu dai zaki shi ne ya zan basarake. Na ɗauke bindiga zan yaki, na kara marayan zaki. Uwar rago ake majaje, uwar gwani ko sai dai san barka.
Ruwa da wuta.
Wayyo Allah na mutuwa, kin raba ni da masoyina. La ilaha.
Tattalin zance rigagge suke don tsira daga ketawar zarafin mai garin Kwalmu.
Za mu hukunta shi daidai abin da ya yi.
Suna cikin halin kakanikayi akan jagorancin mai garinsu, tsanani da kukan kwaci akan mallakinsu. Abin gani da kallon rikicin ko karan gani, yaya yanayin shirin ya kasance a wannan halin? Siyo ka sa ka gani. Shahararren kamfani mai suna Poly Productions Gombe. Su suka yoshi suke tallatan ku siyo ku sha kallo da irin abin da ya kunso muku. Ruwa da wuta. Ruwa da wuta. Ɗaukar nauyinsa Boli Productions, wanda ya shirya Haruna Talle Mai Fata, ba da umarnin shirin Bello Muhammad Bello BMB. Ku nemo shi ku kalla, Ruwa da Wuta.
Baba wali Shehu jikan annabi, ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu jikan annabi.
Makafi ne da basira. Zurfin tunani. Game da nishaɗi a yalwace. Shirin kamfanin Bali Gombe. Jirwaye.
Sweetie na, to ya kenan?
Amadu Hada soyayya kuma?
Na? A?
Wai aka ce sweetie.
To kai ba ka tsaya ba bawo.
Fim ne mai ɗauke da sarƙaƙiya wanda aka daɗe ba a yi irin shi ba.
Allah ki tsaya ki tsaya.
Na bayyana miki ƙauna. Ina muka dosa mene ne yau kusa a dukiya da mutara muna yin zaka.
Ina muka dosa mene ne ya kusa a dukiya da mutara muna yin zaka.
Ina muka dosa mene ne yau kusa
a dukiya da mutara muna yin zaka.
Shin su za su kai labari?
Wayannan yaran.
Eh, yallaɓai.
Yan gidanku ne?
Ba yan gidan ba ne, yallaɓai.
Yayan wasu ne?
Yayan wasu ne, yallaɓai.
Za ka iya yi da naka? Ko za ka iya yi da ɗanwanka?
Yallaɓai, wallahi ba zan iya ba wallahi, yallaɓai.
To Amadu, wallahi an yi an gama.
Wanda ya saka kima haka ne?
Ni abin da ya daga mun hankali, mutanen nan makafi ne. Daga nan zan iya ce da su makafi saboda me har da ya jagora. Babbar matsalar a cikin magana shine.
Ai da abin da ya kai kilomita 2.5, in dai na ji ƙanshin sa, to da na ji zan faɗe shi ko me.
Nan da kilomita 3 in dai aka taho gurinmu ko sauti ko wani magana, Allah da zan ji, kuma ni ma zan gane waye.
Jirwaye!
Anti makafi, terrorist, robbery, criminal agency.
Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Samu rashi Allah shi yake bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Babu tambayi ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Sallamar farko ni na yi ma'amsa tare da juna. Ba kawa zuci bare ni kufarci a soyayya